Yau za mu fara karatu a cikin wani babban littafi daga cikin manya-manyan littattafan musulunci, daɗaɗɗen littafi daga cikin daɗaɗɗun littattafai na addinin musulunci, littafin da ke karantar da mu yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bauta ma Allah tun daga tsalkin shi har zuwa ƙarshen dukkanin ibadodin da yake ma Allah. Wannan littafin shine littafin Sunanun Nasa'i, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shidda da duniyar musulmi ta yarda da su, duniyar musulmi take aiki da su, littattafan da aka fi sani da kutubu sitta. Duk da yake akwai malaman da ke kiransu sitta siha, to wannan sunan a bisa ƙashin gaskiya bai inganta ba, domin ko a cikinsu akwai hadisai da yawa waɗanda ba su inganta ba. Mun san da cewa littafin Sahihul Bukhari hadisan shi sun inganta ga baki ɗaya, in dai hadisai ne waɗanda ba ta'alikin su yayi ba. Sahihu Muslim akan samu wasu hadisai ƙalilan waɗanda ba su inganta ba a cikin shi, babu shakka. Bugu da ƙari, idan muka ɗauki Sunanu Abi Dawud har zuwa Sunanu Ibn Majah, za mu tarar da cewa kowanne ɗaya daga cikinsu yana ƙunshe da hadisai waɗanda ba su inganta ba daban-daban. Bisa wannan ƙa'idar, game waɗannan littattafan shida a kira su da sunan sitta siha bai inganta ba. Mafi ingancin sunan da za a kira su da shi shine kutubu sitta. Littafan su ne Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanu Abi Dawud, Sunanu Tirmizi, Sunanu Nasa'i da kuma Sunanu Ibn Majah. Kutubu sitta waɗanda malaman sunna sun yarda da su. Sai dai a kiyaye, ba su kaɗai ne littattafan hadisi da malaman sunna suka riƙa ba, akwai littattafai daban-daban na hadisi waɗanda malaman sunna ke aiki da su. Akwai littattafai na sunna daban-daban, littattafan hadisi da malaman sunna suke aiki da su. Akwai waɗanda masu riga waɗannan littattafan shida, akwai waɗanda sai bayan an yi waɗannan littattafan shida ne sa'an nan aka yi su. Don haka wannan ba yana nuni ne da cewa su kaɗai ne littattafan hadisi da ake aiki da su ba. Malamai sun yi maganganu daban-daban game da matsayin littafin Sunanun Nasa'i a cikin waɗannan littattafan guda shida. Ɓangaren malamai suka ce shi ne na uku daga Bukhari sai Muslim, suka ce sai Sunanun Nasa'i, domin ko dukkanin sauran sunan, wato Sunanu Abi Dawud, Sunanu Tirmizi da kuma Sunanu Ibn Majah, ba su yi ingancin hadisan da ke cikin Sunanun Nasa'i ba. To sai dai mafi yawan malamai sun rinjayar da cewa babu shakka ana gabatar da Sunanu Abi Dawud da kuma Sunanu Tirmizi akan Sunanun Nasa'i. Idan an kula da inganci kurum, Sunanun Nasa'i na gabansu, amma idan babu shakka Sunanun Nasa'i yana gaba da Sunanu Abi Dawud, Sunanu Tirmizi da kuma Sunanu Ibn Majah. Amma idan aka game al'amura daban-daban da malaman hadisi ke lura da su, za a tarar da Sunanu Abi Dawud da kuma Sunanu Tirmizi suna gaban Sunanun Nasa'i. A takaicen takaitawa, wannan littafin na Sunanun Nasa'i wani jarumi ne daga cikin malaman sunna, wani jarumi ne daga cikin magabata na musulunci, wanda ake kira Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib bin Ali bin Sinan Al-Khurasani An-Nasa'i, shi ya wallafa shi, wanda aka fi sani da suna na An-Nasa'i, wanda wannan sunan na Nasa'i suna ne wanda aka nasabta shi da garinsu, domin ko an haife shi ne a wani gari da ake kira Nasa. Wannan garin na Nasa har yanzu yana nan, ya bunƙasa, ya ci gaba, yana a cikin ƙasar Turkmenistan, wadda ɗayan ƙasa ce daga cikin ƙasashe 15 na tsohuwar Soviet Union. Wani zai yi mamaki ya ce, ashe Imamun Nasa'i ba Balarabe ba ne? Babu shakka Imamun Nasa'i ba Balarabe ba ne, mutumin ƙasar Rasha ne, sai dai Rasha ta jiya wadda ta ƙunshi ƙasashe 15, wanda ya haɗa da Afghanistan da Uzbekistan da Turkmenistan da Kazakhstan da dai sauransu, ƙasashe 15. Da yawa daga cikin malaman musulunci, ‘yan uwa musulmi, ba Larabawa ba ne, daga baya ne suka koyi larabcin, suka karanci addini, har Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace su da rubuta littattafai daban-daban a cikin addinin musulunci. Idan muka ɗauki misali Imamul Bukhari, wanda shine Imamul Muhaddisin, babu shakka duk wani malami mai cewa haddasana, to Imamul Bukhari shine limami gare shi. Shi ma Imamul Bukhari ba Balarabe ba ne, mutumin Bukhara ne, wani gari ne da ake kira Bukhara, wanda a yau yake cikin ƙasar Uzbekistan. Mutanen Bukhara babu shakka ba Larabawa ba ne. Duk inda ka ga mutumin Bukhara yana jin Larabci, to koyon shi ya yi, kamar yadda idan ka ga Bahaushe na Larabci, koyo ya yi. Ashe kun ga addinin musulunci ba addini ne na ƙabilanci ba, ba addini ne na wani yanki na duniya kurum ba, addini ne wanda ya game duniya ga baki ɗaya, is a universal religion. Balarabe, jar fata, baƙar fata da kowane irin launin fata suna a matsayi ɗaya cikin addinin musulunci. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka Imamul Bukhari da muke bugun gaba da shi ba Balarabe ba ne. Bugu da ƙari, Imamu Muslim mutumin garin Naisabur ne, wanda a yau suke kira Nishapur, yana a cikin ƙasar Iran, wadda mutanen Iran babu shakka ba Larabawa ba ne, suna ma da addinin su wanda ake kira Zoroastrianism. Amma tare da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa hasken shi a cikinsu, aka wayi gari aka samu babban malamin musulunci wanda ya wallafa littafi mai matuƙar girma da daraja a cikin addinin musulunci, wato Imamu Muslim. Wallahi ba Imamu Muslim kaɗai ya fito daga Naisabur ba, akwai Abu Abdullahi Alhakimun Naisaburi, shi ma mutumin Naisabur ne, wanda ba Balarabe ba ne, Koyon Larabci ya yi, sa'an nan ya karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zamo abin da ya zamo daga ƙarshe. Imamu Abu Dawud shi ma ba Balaraben ba ne, mutumin Rasha ne, ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen nan 15 na ƙasar Rasha, wato ƙasar Sijistan, wadda yanzu haka ƙasar tana da ‘'yancin kanta, ƙasa ce mai zaman kanta Sijistan. To a wannan ƙasar ce aka haifi Imamu Abu Dawud. Abu Dawud a cikinta ya fara karatu, daga baya ya zagaya duniya, ya shiga ƙasashen musulunci daban-daban, ya ciranto hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawwane su a littafin shi na sunan. Bugu da ƙari, Imamu Tirmizi shi ma ba Balaraben ba ne, mutumin garin Tirmiz ne. Tirmizi nasabta shi ne aka yi da garinsu na Tirmiz. Shi kuma garin Tirmiz yana cikin ƙasar Uzbekistan. A nan sai mu ce Bukhari da Tirmizi ƙasarsu ɗaya, gari kawai ya bambanta. Bukhari a cikin Uzbekistan mutumin garin Bukhara ne, shi kuma Tirmizi a cikin Uzbekistan mutumin garin Tirmiz ne. Kuma dukkaninsu babu shakka ba Larabawa ba ne. To, haka ma shi kan shi Imamun Nasa'i mutumin Nasa ne, Nasa kuma tana cikin ƙasar Turkmenistan, wadda ita ma ɓangaren ƙasar Rasha ce. Su ma kansu ba Larabawa ba ne, kwaikwayo suka yi, suka iya, suka ƙware cikin taimakon Allah, suka rubuta littattafai waɗanda suka amfani duniya baki ɗayanta. Ɗan autansu wato Ibn Majah shi ma ba Balaraben ba ne, mutumin garin Kazwin ne. Kazwin kuma tana cikin Iran ta yau, wanda babu shakka ya fito ne daga mutanen Fasi, kuma suna amfani ne da addinin Zoroastrianism. Daga baya suka karɓi musulunci har Allah maɗaukakin sarki ya tayar da babban malamin musulunci Ibn Majah, wanda ya wallafa littafin Sunan. Don haka Ibn Majah da Muslim 'yan Iran ne, gari ya bambanta. Bukhari da Tirmizi dukkaninsu 'yan garin 'yan ƙasar Uzbekistan ne, gari ya bambanta. Imamun Nasa'i kaɗai ne aka cire a cikinsu, shi kan mutumin ƙasar Turkmenistan ne. To haka yan uwa musulmi, za mu samu da yawa daga cikin malaman musulunci ba Larabawa ba ne. Ka kalli irin babban malamin musulunci Shaikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda mutumin garin Harran, wadda wannan Harran a yau tana cikin ƙasar wadda tana cikin, don haka ƙasar da Ibn Taymiyyah tana cikin tarayyar Ibn Hazm mutumin Andalus ne, ƙasar Spain, wadda ko shakka babu ƙasar Spain tana daga cikin ƙasashen Turai. Mu ɗauki wanda shi kuma mutumin garin Cordoba, yadda suke kiranta a yau. A jiya ana kiranta Ƙurɗaba, a yau sai suka juyar da sunan suka mayar da shi Cordoba, wanda musamman akwai kulab na ƙwallon ƙafa na Cordoba waɗanda suke buga ƙwallo a ƙasar Spain, suna cikin Division 2 Na ƙwallayen, sa'annan sukan shiga cikin Spanish Kings Cup, wanda ko bara sun yi ƙwallo aka cinye su, ba su ci kofi ba ko? To, Imamul Qurtubi mutumin wannan ƙasar ne, mutumin wannan garin ne. Abin ban takaici, masallacin da su Imamul Qurtubi suka yi sallah a cikin shi, wanda a nan ne babban labirari ta musulunci take a wannan lokacin, tana ɗaya daga cikin labirari ta littattafan musulunci wadda ba a taɓa yin irinsu a duniya ba. Yau wannan library ta koma cocin Roman Katolika, wannan masallacin ya koma masallacin Roman Catholic. La haula wala quwwata illa billah. Akwai malamai daban-daban. Ibnul Arabi ba Maliki mutumin garin Musiya ne. Garin Musiya kuma yana cikin Spain. Suna da kulob na ƙwallon ƙafa da suke kira Real Murcia. Bugu da ƙari, akwai malamai daban-daban waɗanda babu shakka waɗannan malaman ba Larabawa ba ne, amma sun ba da gudunmuwa mai yawa a cikin addini, wanda da yawa daga cikinsu sun fito ne ma daga ƙasar Spain wadda muka sani a yau. A jiya ana kiranta Andalus, daga baya suka cire wannan sunan suka mayar da ita Espana, wadda da Turanci ake kira ƙasar Spain, wadda wallahi ƙasar Spain ta fi Najeriya tarihin addinin Musulunci. Domin ku idan muka lissafa shekarar addini nawa a cikin Najeriya, ƙasar Spain ta shekara 748 bisa ga shari'ar Musulunci. Musulmi suke shugabanci garuruwan da yawansu garuruwan Musulunci ne. Faɗace-faɗacen addini, bambance-bambancen ƙungiyoyin addini shi ya kawo har musulmi suka yi rauni a cikin ƙasar ta Spain. Kiristocin Roman Catholic suka haɗa kai da wasu ƙasashen Turai suka ƙwace mulkin ƙasar, suka halaka musulmi, suka rushe dukkanin wata alama ta musulunci. Ka dubi sunayen garuruwan ma zai ishe ka ishara. Akwai garin da ake kira Baladul Walid, wanda a yau Valladolid suke kiran shi. Suna da club na ƙwallo da suke kira Real Valladolid. Bugu da ƙari, akwai garin Garnata, wanda a yau suke kira Granada. Gari ne na mujahidun, gari ne na manya-manyan malaman musulunci, waɗanda lokacin da aka taya musu Kiristanci an fi su ƙarfin makami, an fi su yawa, an fi su komai. Aka ce lalle ne sai sun aji addinin musulunci, sun zama Kirista ko kuma a yaƙe su. Suka ce in dai game da addinin musulunci ne, ba yaƙi ba, duk abin da za a yi musu ma a yi. Wanda Turawan ƙasar Ingila da wasu daga cikin Kiristoci na ƙasar ta Spain suka haɗa kai suka shiga cikin wannan jihar ta Granada ko kuma Garnada, suka riƙa janyo musulmi ɗai bayan ɗai, babba da yaro, su ne musu yankan rago. Macen da aka tarar tana naƙuda, za a jinkirta sai ta haifi abin da ta haifa a yanka, sa'an nan ita ma a yanka ta. Amma duk da haka musulmin Garnada suka ce suna nan akan musulunci. Wallahi sai da aka ƙare su kaf, ya kasance babu wani mutum da yake motsi a cikin garin. A wannan lokacin sai aka taya ma sauran musulmin da ke cikin ƙasar Spain addinin Christianity, in ma su zamo Kirista, in kuma abin da ya faru ga mutanen Garnada ya faru gare su.
Da yawa daga cikinsu suka koma Kirista, wasu kuma suka gudu suka bar ƙasar. To sai dai wasu daga cikin waɗanda suka koma Kirista, mafi yawancinsu sun koma Kirista ne, amma cikin zuciyarsu akwai ƙaunar Musulunci. Don haka ƙasar ta ƙi zama lafiya. Yaƙe-yaƙe da rashin zama lafiya ya yi ma ƙasar yawa, wanda daga ƙarshe aka samu wasu makirran Yahudawa daga ƙasar Ingila suka shigo cikin ƙasar da sunan ai ma'aikata ne. Suka shigo ciki da sunan cewa su ma'aikata ne. Aka yi amfani da su wajen haɗa kan ƙasar ta Spain, duk da yake ƙasar ta Spain ƙasa ce ta Kiristoci a wannan lokaci, amma ba zaman lafiya. Mai zai haɗa kanunsu? Waɗannan Ingilawan sai suka ce babu abin da zai haɗa kanunsu face wata wasa da ake kira soka, wato ƙwallon ƙafa, wadda a wannan lokacin ne aka ƙirƙiro da ƙwallon ƙafa wadda ake yi ta Spanish King's Cup a ainihin ƙasar ta Spain, wanda daga baya aka ƙirƙiro da ƙwallon ƙafa wadda ake kira Spanish Liga. Nan take aka riƙa samun kulob-kulob na ƙwallo suna ta ƙara yawa, wanda har ya sa musulmin da ke kulob kaza ya fi son Kirista ɗan kulob ɗin shi bisa ga musulmin da ke wani kulob. A haka a haka aka ƙare da addinin Musulunci. Suna da wani basarake wanda tun yana ciki an naɗa shi basarake, ko da aka haife shi sarki aka haife shi, wanda suke kira Alfonso the 13, Alfonso the 13, wanda a kan shi ne aka ƙirƙiro wannan ƙwallon ta Spanish King's Cup. Akwai kalmar da suka yi amfani da ita lokacin yaƙin Musulunci a cikin ƙasar Spain. Wannan kalman Allah kaɗai ya san abin da suke nufi da ita, amma kalma ce wadda symbol ce gare su. Wannan kalman ita ce Real. Sai shi wannan Alfonso ya ce ya baiwa kulob-kulob na ƙasar Spain dama, duk mai son ya yi amfani da wannan kalman wadda kafiran duniya ke amfani da ita akan ma'anar da ba wanda ya santa sai su, duk kulob ɗin da ke so an ba shi dama. A lokacin ne kulob na Madrid sai ya sanya ma kanshi suna Real Madrid. Aka samu Real Valladolid, aka samu Real Murcia, aka samu Real Betis, aka samu Real Mallorca, aka samu Real Zaragoza, aka samu Real Sociedad, aka samu Real Racing Santander, da dai sauran Real Real da duk aka samu a cikin ƙasar Spain, wanda a haka suka ga bayar da addinin Musulunci, wanda a yau musulmin ƙasar Spain suna daga cikin mafi ƙarancin mutane a gurin yawa. Da yawa daga cikin mutanen ma na Spain wasu sun bar addinin na Christianity, sun zama ba su da addini, wanda da ka ja salsalan wani daga cikin mutanen na Spain, sai kaga tana direwa ne ga wani shekin malami wanda ya wallafa wani littafi mai girma a cikin addinin Allah. Wallahi duka jikokin bayan Allah na gari ne suka koma abin da suka koma a yau ƙasar ta Spain, domin musulmi sun ƙi haɗa kai su yi tafiya tare, sun riƙa nuna bambancin su a fili, arna na kallo. Aka wayi gari cewa cikin Spain haramun ne ka yi duk da Larabci, haramun ne a sa suna na Musulunci, haramun ne a yi dressing irin na Musulunci, haramun ne a yi kaza na Musulunci. Aka yi ta faɗa da addinin Musulunci har sai da aka kawo Spain ta koma abin da ta koma a yanzu.
To haka za ka samu ƙasashen da dama waɗanda sun reni manyan malaman musulunci, amma abin takaici wannan ya wuce, ƙasashen sun lalace sun koma bisa ga tafarki na Yahudu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To anan ina ƙoƙarin tabbatar muna da cewa addinin musulunci ba addini ne na ƙabilanci ba. Yawa-yawan malaman musulunci waɗanda suka yi ayyuka daban-daban ba Larabawa ba ne, kaɗan ne daga cikinsu suke Larabawa. Da yawansu za su yi tafiya wadda za ta kai ka je Lagos ka dawo ka koma Lagos ƙasa domin su koyi Larabci, su koyi hadisi don suwa addinin Allah aiki. Babu shakka waɗannan zaratan mazaizai sun cancanci yabo gare mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Imamun Nasa'i an haife shi ne a garin Nasa, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 215. Kenan ƙanan Imamul Bukhari ne. Akwai shekaru 21 tsakanin shi da Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari, wanda ya tashi ne a garin na Nasa. Tun cikin ƙurciyar shi ya tashi haziki, don haka babu abin da ya mayar hankali face ƙoƙarin neman ilimin addini. Ya haddace Alƙur'ani mai girma alhalin yana ɗan shekara 14. Bugu da ƙari, ya yi karatu a makarantun ne daban-daban, wasu makarantun ne a cikin Jaziratul Arab, wasu makarantun ne kuma a wajen jazira. Malamai sun ce Imamun Nasa'i ya yi karatu a makaranta ɗaiɗai har makaranta 300, kuma dukkanin waɗannan makarantun nan makarantun ne da yake neman ilimin addini a cikin sukuru. Babu wata makaranta wadda yake neman wani abu na duniya. Kenan idan certificate za a bashi, sai a bashi digiri ɗaya ɗaya har digiri 300, wanda ko duk ya mallaki digiri 300, ‘yan uwa musulmi, ya digirgiru. La haula wala quwwata illa billah. Yayi karatu a hannun manyan malaman musulunci daban-daban, wanda daga cikinsu akwai Ishaq bin Rahuwai, wanda asalin sunan shi shine Ishaq bin Ibrahim. Babban malamin musulunci ne, wanda ran da Allah ya halicce shi bai taɓa riƙa alƙalami ya rubuta hadisi ba. Da ya je makarantar hadisi zai zauna ne kuro, babu abin da yake face sauraro. Duk abin da ya haddace, duk abin da ya saurara zai haddace shi, kuma duk abin da ya haddace bai taɓa manta shi ba. Sai gashi yana kuka wani lokaci, yana zaton cewa duniya ta shagaltar da shi, yana ganin cewa ya lalace, yana ganin cewa al'amura sun dagule mishi, ya zai yi da Allah? Ya karantar da hadisai 70,000 da kai, daga cikinsu sai ya samu kuskure a cikin hadisi biyu, shi ma ya ƙara alifin nan, nan kuma ya ƙara ba'un, ɗan ƙari ƙalilan da ya a cikin biyu ɗin nan, sai ya fara zargin kanshi, idan ya mutu ya zai yi da Allah? La haula wala quwwata illa billah. Akwai malamai irin su Hisham bin Ammar, akwai Al-Haris bin Miskin, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman Imamun Nasa'i. Malami ne mai matuƙar tsauri, malami ne mai tsatsauran ra'ayi, extremist, wanda laifi ƙalilan ya isa ya haddasar da fitina tsakaninka da shi akan matsala wadda bata kai ta kawo ba, bambancin mazhaba. Wata rana sai ya rubuta ma Imamun Nasa'i takardar sallama, ya kore shi daga makarantar shi.
Shi ko Imamun Nasa'i yana da matuƙar kwaɗayi ga ilimi. An kore shi daga makarantar babban malami Alharis bin Miskin, ashe ko zai yi kasara. Sai ya komo bayan gambu yana sauraro, ana ta karanta hadisi, ana ta karanta hadisi, yana sauraro. Da ya saurara da ya hardace. Shi yasa a cikin littafin Sunan, duk inda ya kawo hadisin Alharis bin Miskin, sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma'u. Na samu hadisin ana karanta shi ga wannan malamin Alharis bin Miskin, ni kuma ina sauraro. Domin a lokacin gurin karatun hadisai, makarantun ne da majalisai na karatun hadisi, akwai alaramma. Alaramma ke karanta hadisi, shi kuma malami yana tabbatarwa, yana ƙarin bayani da makamantansu. To ana karanta ma Alharis bin Miskin, Imamun Nasa'i na can ya laɓe bayan ƙofa yana sauraro, yana haddacewa. To domin tsabar adalci, kada ya ce ya karɓi hadisin directly daga wannan malamin, sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma'u. Na samu hadisin ana karanta mishi, ni ko ina laɓe na makure ina sauraro, ina haddacewa. La haula wala quwwata illa billah. Akwai manyan malamai irin su Muhammad bin Bashar, wanda aka fi sani da Bundar. Shi ma yana cikin malaman da Imamun Nasa'i ya je ya yi karatu ga hannunsu. Akwai malamai daban-daban daga cikin zaratan malamai waɗanda duniya ta tabbatar ma ilimi. Wallahi akwai malamin da idan ya je makaranta kullum hadisi 1000 ake karanta mishi yana haddacewa. Imamun Nasa'i ya yi karatu ga hannun wannan malamin, la haula wala quwwata illa billah. Lokacin da ya samu isassun hadisai, ya ƙoshi a cikin ilimi, ya yi zaga a cikin ilimi, Imamun Nasa'i ya buɗe babban makaranta ta hadisi, inda ɗalibai daga ƙasashe daban-daban suke tuɗaɗuwa suna karatu gare shi. Daga cikin ɗaliban shi akwai babban malamin musulunci Abu Ja'far at-Tahawi, wanda muka fi sani da Imamu Tahawi, ɗaya ne daga cikin product na jami'ar Imamun Nasa'i. Bugu da ƙari akwai Ibn Sunni, shi ma ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Imamun Nasa'i, wanda ma wasu malamai suke cewa wannan Sunanun Nasa'i da ke hannunmu ba Imamun Nasa'i ya rubuta shi ba, ɗalibin shi ne Ibn Sunni shi ya rubuta littafin. Suka ce asali Imamun Nasa'i ya rubuta littafin Sunan, amma al-Kubra, babban littafi ne, yana da hadisai ingantacci da kuma masu rauni masu yawa. A ƙarƙashin haka akwai buƙatar a ɗan tace a rage waɗanda ba su inganta ba. Suka ce sai shi Ibn Sunni ya ɗauka ya tace, ya riƙa zaɓowa yana haɗawa guri ɗaya, don shi ne ma littafin na Sunanun Nasa'i ake kiran shi Sunanul Mujtaba, wato littafin sunan wanda aka zazzaɓo. Ɓangaren malamai suka ce a'a, shi dai Imamun Nasa'i da kanshi, bancin ya rubuta wancan Sunan Al-Kubra, shi ya zauna ya tace ya fitar da waɗanda suka fi inganci, waɗanda suka fi kyawu, ya dawwane su a matsayin Sunanul Mujtaba, wanda babu shakka wannan zancen shine mafi ƙarfi, cewa lallai Imamun Nasa'i shi ya rubuta wannan littafin mai albarka. Bugu da ƙari, daga cikin ɗaliban shi akwai Imamu Tabarani, wanda ya Mu'jam al-Kabir, Mu'jam al-Awsat.
Da kuma Mu'jam as-Saghir. Ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, yana daga cikin ɗaliban Imamun Nasa'i. In takaita bayani, Imamun Nasa'i yana da ɗalibai ɗaruruwa waɗanda suka yi karatu a gurin shi. Makarantar shi gwaggoriyo ake yi matuƙa domin a nemi ilimi. Sa'an nan yana daga cikin irin zaratan malaman nan waɗanda duniya ba ta ɗauki ire-irensu da yawa ba, musamman idan aka ce maka garin ilimin hadisi, malami ne wanda ya san hadisi gida-gida, kwarkwada-kwarkwada, lungu-lungu, saƙo-saƙo, duk inda ka shiga da hadisi ka fita da shi, Imamun Nasa'i ya san abin da kake yi. Yana ɗaya daga cikin malaman da Imamu Dara Kutuni yake cewa ba a taɓa ganin irinsu a fagen ilimin hadisi ba, kuma babu shakka abin da ya faɗi gaskiya ne. Domin ko Imamun Nasa'i yana cikin jeren giyar malaman nan waɗanda har ƙamshin ingantaccen hadisi suke ji. Don haka a duk lokacin da ka zo musu haddasana haddasana, za su kasa kunne kurum su saurare ka. Da ka gama, za su fara maka bayani game da ingancin hadisinka ko kuma raunin shi. Ta haka duk da littafin Sahihul Bukhari, sai da Imamun Nasa'i ya leƙa, ya shiga, ya fita, ya ce ya gano wasu hadisai da ifai a cikin shi. Don haka yana cikin malaman nan waɗanda suke da microscope wanda ake amfani da shi a ga hadisi har hanji, a gane ingantacce, a gane wanda bai inganta ba, a rabe tsakanin mai kyau da kuma abin da ake watsarwa. Domin ku a wannan lokacin akwai maƙaryata daban-daban waɗanda suka miƙe suna ta ƙoƙarin ƙirƙiran ƙarya suna jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan babu irin su Imamun Nasa'i, babu shakka addinin Musulunci zai shiga cikin matsala. Domin ku ire-irenmu da za mu zo daga baya ba za mu iya gane addini na gaskiya daga cikin tatsuniya da shirme na wasu jama'a da suka gabace mu daga cikin makiya addinin Musulunci abin da suke kirkirawa ba. Akwai malami wanda ya miƙe yana faɗin aishi ya gano cewa sallan da ma ake yi duniya ba wanda ya iya. Aka ce, akara makallahu, ina hujja? Sai ya fara haddasana haddasana haddasana, yana kammalawa sai ce ai Annabi ya kasance yana ruku'i da ƙeyar shi. A lokacin da mu muke ruku'i da goshin mu, to shi Annabi da ƙiya yake yi. Sai malamai suka ce, to yanzu sai ka tashi kai mana practical, kai mana ruku'i da ƙiyan taka mana. Akwai irin hadisin tala al-badaru alaina, wanda idan ka kalli isnadi zaka ga lafiya lau, hadisin ya inganta. To amma irin su Imamun Nasa'i masu microscope ko microscope, sophisticated electron microscope, da suka yada suka hanga, sai suka ce hadisin bai inganta ba. Mai ƙaramin karatu sai ya ce, ya aka yi kuma ga hadisi ya cika ƙa'idar inganci? Sai suka ce, karanta waƙar kai da kanka, sa'an nan ka mayar ma kanka ansa. An ce tala albadru alaina, albadru wata lokacin da ya kai cikar hasken shi, a nan suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tala'a alaina, ya hudo gare mu mu mutanen Madina, min saniyatil wada'i, ta wata ƙofa da ake kira saniyatul wada'i. Kamar in a Sokoto ne kila sai ka ce ta ƙofar Aliyu Jodi, ko kuma ka ce ta ƙofar Rini ko ƙofar Kaɗe ko ƙofar Atiku ko makamancin wannan.
To shine suka ce ai wanda ya ƙirƙiro hadisin matsala ya samu, bai taɓa shiga garin Madina ba. Wanda ya fito daga garin Makka zai shiga garin Madina, ba yanda za a yi ya biyo ta Saniyatul Wada'i, domin hannun riga suke. Kamar mutum ne wanda ya fito da Bodinga zai shigo garin Sakkwato, sai ku koma bakin a ci da kuna tarban shi. Kun ga akwai ban mamaki ko? Ga inda annabi ya fito kuma ga inda aka ce an tarbe shi. Nan take waɗannan malaman suka sa microscope ɗinsu suka gano raunin wannan hadisin, suka miƙa ma mai hadisin abin shi, ya je a dafa mishi ya ci, ya imma har 'ya'yan shi. To akwai mutane da dama da suka yi ƙirƙiran ƙarya a cikin addini. Wasu idan an ce musu don me kuke ƙirƙiran ƙarya, ba ku je abin da annabi ke cewa ba, man kazaba alayya, sai su ce to ai annabi ya ce kazaba alayya, wanda yayi ƙarya alayya a kaina. To mu kuma ba mu yin ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, muna yin ƙarya ne lahu la alayya, la alaihi ko? Muna yi lahu la alaihi, kazzabna lahu, mun yi ƙarya domin annabi, ba alaihi ba, ba akan shi ba. Don haka sai suka jirkice abin, suka shiga shirga ƙarya, waccan suran falalanta kaza, wannan suran falalanta kaza, wannan menene, hadisai ga sunan daban-daban. Akwai ma waɗanda malamai suka gano suna ƙirƙiro hadisi ne domin kurum su sanya ma mutane shakka a cikin sha'anin hadisi, ya zan mutane su bar yadda da hadisi. Suka ce Allah maɗaukakin sarki ya halicci mala'iku da gashin ƙwabron shi da kuma gashin gaban shi. Allah maɗaukakin sarki ya halicci kaza, ya yi kaza, labarai waɗanda hankali bai ɗauka. Wanda daga ƙarshe in ba don samun irin su Imamun Nasa'i ba, da babu shakka da yawa daga cikin mutane sun ƙaryata hadisi kwata-kwata. La haula wala quwwata illa billah. Imamun Nasa'i ya rayu ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci waɗanda musulunci ya fa'idantu da su. Ya zagaye ƙasashen musulunci daban-daban. Ya shiga Makka, ya shiga Madina, ya shiga Kufa, ya shiga ina, babu inda bai shiga ba. Tafiyar ta kawo shi har a cikin Afirka. Imamun Nasa'i ya dira a ƙarshen rayuwar shi a cikin Egypt, wato Misra, inda ya zauna ya rubuta wani littafi daga cikin manyan littattafan da ya rubuta, wanda wannan littafin yana karantar da irin girma da kuma matsayin da ke ga Imamu Ali, ɗaya daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Imamun Nasa'i ya rubuta littafin Al-Khasa'is fi Fadli Ali ibn Abi Talib. Littafin kuma ya samu karɓuwa matuƙa. To a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 302, sai ya yi nufin aikin hajji. Don haka Imamun Nasa'i ya taka takanas ya miƙa zai je garin Makka domin aikin hajji. A cikin tafiyar shi sai ya tsaya a wani gari da ake kira Dimashq. Shigar shi Dimashq sai ya samu wasu mutane masu mummunar aƙida waɗanda ake kira Annawasib. Akwai Arrafida. Rafida su ne waɗanda suke son Ahlul Baiti amma suke ƙin sahabbai. Su kuma Nawasib su ne kishiyar Rafida, suna son sahabbai amma kuma suna ƙin Ahlul Baiti. Su ko Ahlus Sunna su ne akan hanya, suna son Ahlul Baiti kuma suna son sahabbai. Ya shiga Dimash, gashi ko labari ya isa gare su ya rubuta littafi akan Khasa'isu Ali. Sai suka ce, ka rubuta khasa'is na Ali, labudda ka rubuta muna na Muawiya. Babu shakka Muawiya ibn Abi Sufyan ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi. Allah madaukakin sarki ya yarda da su. To amma a lokacin da suka neme shi da ya rubuta, malamai suka ce bai da wasu hadisai da ya haddace na khasa'is na Muawiya. Wasu kuma suka ce ta fuskar da suka hudo mishi, shi yasa bai karɓa musu ba, ya ce ba zai wallafa littafin ba. Haka dai malamai suka shiga lissafin dalili daban-daban. To a takaicen takaitawa, Imamun Nasa'i ya san girman sahabban Annabi, don haka ya san girman Mu'awiya ibn Abi Sufyan, duk da kasancewar akwai matsala tsakanin Mu'awiya da Ali, amma ya san girman kowanne ɗaya daga cikinsu, domin ko yana cikin limamai na sunna. In wallafa littafin da ya yi, sai suka far mishi da duka, wanda suka jin mishi rauni mai tsanani. Ya zauna ya yi jinya wannan raunin ɗan lokaci ƙalilan. Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe ta sababiyar wannan laifin ya karɓi abinci. Imamun Nasa'i ya yi wa fati alhalin kasancewar hijirar Annabi sallallahu Alaihi wasallam na da shekara 303. Idan muka ɗauka lissafi, an haife shi hijira na da 215, ya bar duniya hijira na da 303. Za mu tarar da cewa Imamun Nasa'i kenan ya rayu shekaru 88. La haula wala quwwata illa billah. Malamai sun yi saɓani kan inda aka binne Imamun Nasa'i. Wasu malamai suka ce an binne shi ne a wani guri da wani gari da ake kira Ar-Ramla. Wasu malamai suka ce a'a, an ɗauke shi ne zuwa garin Makka, domin ya yi wasicin a turbuɗe shi a garin Makka. Aka turbuɗe shi tsakanin dutsen Safa da kuma dutsen Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. To sai dai maganan farko ita ce mafi inganci, cewa Imamun Nasa'i fa an turbuɗe shi ne a Arramla, ba ainihin a garin Makka ba. Wannan shine ɗan takaitacce daga cikin tarihin Imamun Nasa'i, wanda malamai sun yi yabo gare shi, yabo mai yawa. A cikin karatunmu a hankali a hankali za mu riƙa bijirwa da irin yabon da malamai suka yi gare shi. Kuma duk wanda ya karanta wannan littafin na Sunanul Mujtaba, wanda kuma ake kira Sunanul Mujtana, babu shakka zai san girma, zai san daraja, kuma zai san matsayi na wannan babban malami, waton Imamun Nasa'i. Yana da littattafai waɗanda ya wallafa, wanda akwai Sunanul Kubira, wanda daga cikin shi ne ya tato ya ciro wannan Sunanul Mujtaba wanda muke karatu a yanzu. Haka ma yana da littafin Amalul Yawma wal Laila, yana kuma da littafin Ad-Du'afa wal Matarukin, da dai sauran littattafai daban-daban da ya wallafa, littattafai masu albarka kuma masu matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da abin da za mu karanta, ya kasance hujja gare mu ba hujja a kanmu ba.